Ake ɗora hannaye akan ƙirji, ana runguma hannu a sallah. Wannan ƙaunar wahidan, ba wani hadisi guda ɗaya da ya inganta daga annabi cewa annabi yana sallah yana sallah. Ba annabi kaɗai ba, dukkan annabawa kaf ba annabin da yake sallah yana sallah. Haka hadisi ya zo a cikin Muwatta. Imamu Malik ya kafa babi a cikin Muwatta, ya nuna cewa a ɗora hannu ɗaya akan ɗaya a cikin sallah. Ya kawo hadisin annabi da ke cewa su taron annabawa an musu umarni idan suna sallah su ɗora hannunsu na dama akan hannunsu na hagu. Idan wannan sunna ce ta annabawa. Gargamin zanta wata riwaya a Malikiya, wata kaza, da kulla qawlin inda qawli Muhammadin fama aminu fi dini ka mukhatib wa da'anka ara ar-rijali wa qawluhu fa qawlu rasulillahi azka wa ashraf. Kada ka tsaya cewa wai malam wane ka ba malamin da Allah ya turo, annabi Muhammad aka turo. Kuma duk tsananin malikiyarka ba ka da littafin da ya wuce Muwatta malikiya, wanda shi Maliku din ne ya rubuta. To idan baka yadda da wannan ba, to Maliku ne baka yadda shi ke. An fahimci wannan? Eh na. To kaga wannan sai ya nuna cewa ana runguma hannu a sallah. To sai malam yana so ya gaya mana yaya ake runguma hannu. Shi ne sai ya ce thumma yad'u yadayhi al-yumna 'ala al-yusra. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana dora hannun shi na dama akan hannun shi na hagu aqibat takbir, bayan yayi da kabba. Wa huwa dora hannun dama akan hagu cikin sallah min sunan al-anbiya'i, yana daga cikin sunnar annabawa alaihi salatu wassalam. Wa amara bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashabu, manzo Allah yayi wa sahabban shi umarni da yin haka. Fala yajuzu, gini kan wannan bai halatta ba, isdaluhuma, mutun yayi sadalu su ta hannu. Shi ne zaka ji an ce musu yan sadalu. An fahimta? Yan sadalu a Najeriya da yawa cikin yan dariƙa in suna sallah suna suke hannu, suna sadalu. In ya ne da kuka sani rasul bid'ati, ha, shi ne yazo ya nuna musu cewa akwai hadisin da ya ce a rungume, sai wani suka fara rungume. An fahimta? Kaga nan ya karantar da me, kuma ya tsayar da shirka. Yanfa hada ma yanfa, ka tsayar da sunna, ka tsayar da sunna amma ka dasa shirka. An fahimci wannan? In kuna jin cikin diwanin shi da maganganun shi, ababen da yake gai, wallahi zaka sha mamaki. Hatta wannan wahdatul wujud din, kar ku yi tsammanin wai yan barbakwai ɗin nan da ke a cikin ko hudubar da ya a Mauritania tana na akan YouTube, ka saurare ta, zaka ji ainu wahdatul wujud, zaka ji al-hulul wal ittihad. An fahimci wannan? Tayyib. Bala ya ce wa yad'u al-yumna, zai dora hannun shi na dama shi mai sallah, ala dhahri kaffihi al-yusra, saman tahin hannun shi na hagu, wa ala rusghi, sannan akan mahadar tahin hannun shi da karan hannun shi. Ar-rusghu shine wuyan hannun, shine ar-rusgh. An fahimta? As-sa'id kuma shine karan hannun, kashin da kenan. Kenan ka dora hagu kake dora, sai ka ɗauko dama, wannan ta hannun kan dama za ka shin hida shi kan na hagu, sauran shi ya hau wuyan hannunka da kuma sauran karan hannu haka. Kaga nan shi ya rasu, nan ko shi ya as-sa'id. In na aje haka, kaga sauran wannan hannun dama ya hau a rasu, ya hau as-sa'id. To haka ake dora. An fahimci wannan? Wa taratan yaqbidu bil yumna ala al-yusra, wani lokaci kuma yaqbidu bil yumna ala al-yusra, yakan kama hannun shi na hagu da hannun shi na dama, kawai sai ya dora. Kenan sifa biyu ne akwai, ko dai qabdu ko kuma wad'u. Amma al-jam'u bayna al-qabd wal wad'i fi suratin wahida, wannan bai tabbata ba su. Ko dai kai wad'u ko dai kai al-qabd. To sai malai ce mahallul wad'i. Wannan yanzu ya gwada mana hannayen guda biyu ya ake musu. To su duka biyu ina za ka dora su? A bisa ciki ne ake dorawa ko kasan cibiya kamar yadda sadatu suke yi? An fahimta? Ko nan ƙarƙashin wuya, ko sa akwai masu sa ƙarƙashin wuya, sai ga mutum ya haka. To kaga ko kuma ai kuwa sai ne bara ko wani haka zaka ga kamar ya zo ɗaukar hoto haka yake, ko ga mutum ya riƙe nan sukurwar shi ya riƙe nan. Wannan duk kuskure. Yadda ake ɗora guda biyu din mun gani. To kuma sai malam ya ce wa yad'uhuma ala sadrihi faqat, akan ƙirji ake dora. An san ƙirji, akan gabanka.
Su kuke ce ma poitrine ko? Yawwa, poitrine ɗinka guda biyu akan shi ake dora. Ba a dora saman cibiya, ba a dora saman ciki, bai inganta ba a sunna. Duk abin da ya saba ma dora kan ƙirji, ko dai hadisi da'ifi ko ma abin da bai da asali ba sa. An fahimta? Karka ce min ka wani babban liman yayi haka, to liman ya saba ma sunna. Bakin da kenan, ko ya aiki da hadisin da bai inganta ba. Yawwa,